Ne za su ce a wannan ƙarya yake, bai da hankali.
Haka suka gani su.
Haka suka gani.
Kwarai kuwa.
Kuma ba ya yi sama da ƙasa ba ne don ka zo ka yi abin da ka ga dama, bil haƙƙi, dan a yi gaskiya.
Na.
In ya sha'a, in duk duniyar kun yin gaskiya, idan Allah ya ga dama, yuzhibkum, sai ya shafe ku a doron ƙasa. Kai ne idan ka rasa gida da jari ka yi asara. Allah in ya shafa duniya gaba ɗaya, tattalin arzikinsa bai canja ba.
Ma zalika ala Allah bi aziz.
Tana gaba.
Lalle.
Idan kuma ya share ku gaba ɗaya, in san wasu yake, wa yati bi kalkin jadidin, sai ya zo da wata halittar sabuwa ba irin ku ba.
Subhanallah.
Shi yasa wai kaga kana ma an ɗan ara maka lafiya kana wa Allah rashin kunya, wallahi Allah ne ya ga dama.
Gaskiya.
To wai irin ka nawa aka shafe, duniya ta canja? Idan rashin kirki kake takama da shi, Allah ya murƙushe wani ya mutu an binne shi a ƙasa, abin da ake a duniya an fasa?
Ba za a daina.
Ba a daina ruwan sama ba. Arzikin da Allah ya ji a ƙasa bai canja ba saboda wani ya mutu.
Bai canza.
Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Kuma a shafe duniyar gaba ɗaya, Allah ya ce bai buƙata ta, ba wani azizin gagararren abu ba ne a wajen Allah.
Subhanallah.
Amma yanzu kai ƙasar iya garinku a ce kwaɗi ku kwashe ta, sai an je inda ba ƙasa an daina ganin ta.
Ta iya gidansa ba.
Ko ta iya gida. Shi yasa mutane gaba ɗaya, da mun san Allah a Alƙur'ani, ka san sanin Allah a titi daban.
Gaskiya.
Da mun san Allah a Ƙur'ani, kai da ba kai rashin hankalin ba a ce Allah ne ce a yi kaza, ka ce wai in an yi kaza ma ba daidai ba ne, baka san Allah ba ne. To wannan aya ta zo kan malamai da shugabanni. Ka san shi yasa Ƙur'ani mafi yawanci baya farin jini. Wani lokacin malaman da suke cewa a yi ko a bari, masu wa'azin su zai taɓa.
Ƙwarai.
Malaman baƙaƙen da suke gyaɗa kai suna kwana tilawa su zai taɓa.
Ƙwarai.
Masu mulki wataran wataran ya taɓa masu kuɗi, wataran ya taɓa mu ba mulkin ba karatun ba kuɗin, sai dai mai ta ihu a gari. To wata rana haka zai taɓa kowa. Shi yasa kake gani duk duniya ba mai baƙin jinin Ƙur'ani. Sai ka shiga lungu ka yi shegantaka kama isha ya koya ma, sai aya ta zo gurin, sai ce ka ji karatun mahabaici ake, wallahi ba mu ma san ka ba balle aikin ka.
Lalle.
To wannan aya ka lura da ita, kai wanda Allah ya ba jagoranci, in ma na mulki, in ma na jama'a, in ma na addini, to akwai wannan ranar wa barazu lillahi.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا أجزئنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Babu wanda ya isa ya tare wa Allah gaba ko ya cika wa Allah fuska ranar kiyama. Duk malintarka, duk mabiyanka, duk ƙarfin mulkinka, duk ƙarfin kuɗinka, akwai ranar da za a yi mubaraza.
Dole.
Za ka fito, shin mutane kake jagoranta addini? Za ka fito, mulki kake jagoranta mutane? Ga ka ga waɗanda kai wa mulkin, ga ka ga almajiran da ka koya wa gaba da Allah.
Subhanallah.
Wallahi za a tsaya gaban Allah, musamman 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 ku malamai da kuka yadda ku malamai ne. Za a yi mubaraza, ga malaminka ga ka, saboda abin da ya sa malamai sun fi kowa haɗari a duniya, domin su suke hana mutane gane da yadda da littafin Allah. Kullum suna shafa bakin fenti, sunan banza, ƙarya, ƙazafi, sharri, duk wani bala'i suna nuna wa mutane kyama Alƙur'ani. Wallahi za ku tsaya gaban Allah kuma za ku gane ba ku da hankali. Za su fito lillahi ga Allah jami'an, ba wani malami da ustazu da shehu da akramakallahu da alaramma da ɗan saran tauri, in ma menene sai ka tsaya gaban Allah rannan.
Dole an wannan.
To inda matsala take, faƙalar bu'afa'u, yan bi wanda ba su da ƙarfi, masu rauni kenan. Ka san matsalar a nan gurin ita ce matsalar musuluncin ma'ana a duniya ma ba Najeriya ba. Riƙe wani Allah ba Allah ba. Kai ana jan ka kamar raƙumi da akala, ana Allah ya ce yana, to ko malam bai ce haka ba, waye malam? Ana ce maka Allah ya ce, waye malam? Waye ustazu? Waye shek? Shek ɗin me? Ana magana Allah ya ce. To ranar kai ku masu rauni za ku tsaya, za ku ce wa lillazina sakabaru, wanda suka yi girman kan. Shi fa Allah abin da yake nufi da girman kai, Allah ya ce a yi, ya koma gefe ya ce to kai su malam wane sun daɗe da rubuta kaza, ka a yi abu.
In ce ba haka ba ne.
Ce ba haka ba ne.
Subhanallah.
Wato su sun fi ƙarfin Allah ya sa su, sai dai su su tsara kaban na Allah ka bi su. Ai addinin da ake kenan yanzu.
Haka ake.
Ba wai magana cewa annabin ake bi ko Allah ba, wallahi ƙarya ne. Domin idan ka aje Ƙur'ani gefe, ka aje annabin, a baki suke faɗin annabin. Matsalar su, Bukhari ya faɗa, Muslim ya faɗa, Ibn Taymiyya ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Duniya ya faɗa, Ibn Wane ya faɗa. Matsalar a nan take, ba wai annabin ba ne a bakin su. Idan abin nan gaskiya ne, bayan Alƙur'ani me kamata mu samu? Sai mu samu tafsirin annabi. Kama ka zo kayi ƙazantar kalamanka, aya ta ce fari, ya ce baki, an ce ba a yadda ba, ka ce wai to annabi da ya zo sai bai magana ba. Tambayar ku nake, bai magana ba?
Wani mata ya cillo muku Ƙur'anin kawai ya tafi.
Wani wace cillo waye?
Cillo waye kawai.
Cillo ya tafi. Jiya na yi muku tambayan nan, yau zan ƙara. Bai magana ba annabi da ya zo shiru ya bai magana ba?
A'a.
Wannan ilimi ne? An ga kufa a ta ce a zato an ce annabi ya rayu shekara nawa? 63 ko?
Suka ce ba.
Duk magana da ya a duniya shekara 63, littafi nawa za a yi? Sun kasa bambance doka. Allah ya aiko annabi da doka, annabi ya isa wa duniya ku yi kulinna ma unzirkum Bil wahyi.
bil wahyi.
Su sun ɗauka duk maganar da annabi yana raye shi kenan, kuma da ma shi ya rubuta.
Dama dama.
Da dama dama.
Wallahi.
Ya ce to kun ga wahayi ya ƙare, yanzu ga littafi na, ku bunawa ku bi wannan. Wai sai ba shekara 200 wani tashi ya ce wai zai yi.
Kai.
Ta Allah, wani wace irin damfara ce? In kana neman addini renin hankali da damfara, a ce maka annabi ya ba Qur'ani a duniya, amma bayan shekara 2 wasu zakakurai gogaggu malamai wanda suka iya, suka san jiya, suka san yau, suka san gobe, kuma fa ba abin da suka sani, wai su ne za su gaya maka rayuwar annabi shekara 200.
Tattaro ta ba.
To ka shirya, wallahi in kana damfarar jahilai a duniya, akwai ranar tsayawa gaban Allah ɗin kai baka isa kai damfarar ba. Za su ce ina kuna da kunta ba, ai haka ne. Maimakon su zama masu biyayya ga Alƙur'ani, suka zama masu biyayya ga malamai. Amanar da aka ba malamai, kuka ci amana almajirai, kun hana su gane Allah. In fa ka ji wa sando an sabilillah, malamai ne.
Bare ko jahili na zai iya.
Jahili ina zai iya? Shi jahili ashar kawai ya iya.
Bare ko.
In ka ce za ka yi muƙabala da shi, ya fi ka ashar mai maiko, dole ka da kai ka haƙura.
Wallahi.
Amma su ne gogaggun munafukan da kai baka san Qur'anin ba, baka san hadisin ba, baka san fiqhun ba, sun kuma kore ka daga kan na Allah gaba ɗaya, sun kore ka daga kan na annabin ma, amma a baki suna cewa na annabin ne. Fa hal rannan ku ji mabiya, ku ji almajirai masu bin malamai za su ce fa hal antum mugununa anna min azabillahi min shay? Shin a yau za ku iya amfana mana dan wani abu daga azabar Allah, ku ba mu kariya? Ka san wata ayar sun ce wattabi'u sabilana ne wallaha mil kadayakum wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu ittabi'u sabilana wallaha mil kadayakum. Allah ce wa ma hum bihamilina min kadayakum Wa innahum Lakadibun.
min shay'in innahum lakadibun. lakadibun.
Duk wanda ya ce ka bi shi, ka san gaskiya hujjar mu kenan, mu matsayin mu na jahilai, hujjar mu in ma ƙarya suka yi su da Allah.
Alhakin akan su ba.
To kai da wa? Tunda har akwai shakka, ka dawo larai wa fihi mana.
Wallahi.
Wai in ma su sun faɗi ba daidai ba, wannan wani irin addini ne? A watan azumi ku ƙaryata shugabanni, amma in azumi ya wuce kuma su ne amintattu. Wai in ƙarya suka yi su da Allah, in ma ba a gani ba su da Allah. Kai mahaukaci ne.
Wallahi.
Yadda su ba suna kimama ɓoye a lungu, wani ne zo ce an gani, kai da idan kama za ka bi kowane layi ma ka duba ka gani.
Ba ka zuwa duba wata da masu.
Saboda Allah ka Allah za ka kafa wa addi hujja cewa wai mun bi su, in ma ba gaskiya suka faɗa ba? Allah ce ya zo ka ba Alƙur'ani. Wannan hujja ba za ta kare ka gaban Allah ba.
Sam sam.
Kana ɓata kanka lokaci ne. To ga rigimar da za a yi, ka biyo wannan aya. Ga abin da malaman za su faɗa, dole in ji Bahaushe wai kanwan naki.
Na.
Wa qalu, za su ce kai law hadana Allahu, mu ma fa da Allah ya saita mu muna kan Qur'ani, la hadaina kun, da mun saita ku. Ko a duniyar da kuka ji muna cewa su wana sun ce, su wana sun ce, ba fa ita bace, ba shaidar ba wannan ce shiriyar ba. Sawa'un alaina, Yau dukkan waje ce mu da ku. Ajazi ina amsa barna. Mu yi ƙorafi ko mu haƙuri, malana min mahisin, ba mu da wata mafaka.
Subhanallah.
To malam ma ya rasa mafita, kai kuma a duniya. Jama'a, ni kullum nakan yi misali a matsayina na kai da kai yadda malami, in an je lahira za ka ƙwace ni in shiga aljanna. A duniya ka banna cikin talauci, ka kasa fidda ni daga talauci.
Lalle.
Wanne fi bala'i, da talaucin lahira da na duniya?
Wallahi ba ma zai hada.
Ƙarshe ma shi ma kasa fidda kansa.
Lalle.
Duk wanda ya ce ka tsaya kawai kai abin da Allah ya ce, duk wanda ya ce ka shantake a duniya ka jira can zai maka wani abu, ƙarya yake maka.
Ƙarya yake.
Ƙarya yake maka. Ranar rowa, ga aya can tana gaya maka, ko ubanka ko uwarka, yau mai firil mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani wa likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni.
Min akihi likulli
Za ka gudu ka bar uwa ka bar uba, sai can dan abokin zaman layi zai zo ya baka lada ka kuɓuta a lahira.
Na'am.
Ƙarya suke maka.
Gaskiya.
Ka duba tausayin uwa da ɗa iya duniya ne. Tausayin uwa da ɗa iya duniya ne. A je lahira a ce to kai Malam Ma'isha, saura lada uku makin kai cika a tafi aljanna, amma ga baba can za ta tafi aljanna, je ko za ta cika maka ukun ka ga aiki.
Ta ɗan ci.
Wala kun raba gida kenan. Ta ciro me?
Ta.
Ai kaga na ciro wani abu sai na shiga aljanna an tabbatar mun to ka shigo ba za ka fita ba. To a nan an yaddan bayan na baya.
Daki.
Wannan shine ake zuwa ake ce maka za ka ceci danginka da babanka da babarka in kai wata sallah raka'a huɗu. Sai aka ce da annabi, to yanzu annabi, idan dangin suka kare ga sauran lada a ƙasa, zai ce to sai ka harari maƙauta ko su ma a yafe musu. To annabi, idan maƙautan sun kare ga sauran lada a ƙasa, ya ce to ka harari yan unguwarku.
Aiki. Ya samu.
To annabi, idan yan unguwa sun kare ga sauran lada a ƙasa, ce to ka harari yan garinku.
Ha.
In annabi da sauran lada fa, ce kai duk wanda ya san ka kasan shi ma kai shi aljanna.
Wannan za ta yawa ɗan.
Wannan bananza, Alhaji, ƙarya ce, ƙarya ce.
Subhanallah.
Duniya ma ka yi arziki ka kasa fidda 'yan uwanka daga cikin talauci, sai lahira za a yi ma damfara a ce ana jiran ka aljanna. To akwai ranar da ɗan uwanka zai maka lacca, gashi nan gaba Alaramma.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala shaytanu, ka san shaydan ma yana da hadisi. Su sun ɗauka na abin kirki ne, haddasana haddasana.
Ga nan.
To shaydan ma ya iya haddasana. Sai me kuma? Wa qala fir'aunu zaruni.
Aqatul Musa.
Wa qala shaytanu.
Lamma quriya al-amru.
Wa qala al-kafiruna in hadha
Ya sihrun yusar.
To sai me kuma?
Qala alladhina kafaru.
Da mutanen banza da na kirki da shaidanu duk suna hadisi. Kaga na kirkin da ya zo, wa qalar rasulu Ya rabbi inna qaumi yattakazu hadha alqur'ana mahjura.
Ya rabbi. Lalle.
To yau na ba wa mene, wa iz qala Musa liqaumihi.
Ga wa qala.
Wa iz qala Isa ibn Maryama. Duka akwai. Wa iz qala Ibrahimu li abihi.
Qala Nuhu rabbi.
Qala Nuhu rabbi. Su ba su san fa ma annabawan suna da hadisai a cikin Qur'ani ba. Kaji ma tururuwa.
Ƙwarai ko.
In ji Ma'isha. Wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu. To kuma ga dan tsuntsu ma yayi nashi hadisin.
Wa qala hadatu bima
Wa qala ahabtu bima lam tuhid bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqinin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To me kuma?
Lalle.
In an riga ka nuna an yi hadisi, to ga hadisin tururuwa ma ga na tsuntsu, to uwa uba ga na shedan, uban shegu kenan. To yau ga shedan. Lamma qudiyal amru, lokacin da aka zartar da al'amura, dan wuta ya san gidansa, dan aljanna ya sani.
Na. Na.
Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Kai, wato ba da mutum in yaki Allah ba ya rude.
A irin wannan aya kaɗai ya isa ka gane duk ruɗanin da ake a ciki a duniya da sunan addini, kawai Qur'ani aka bari. Yau inna Allah wa'adakum, lallai Allah ya muku alƙawari, wa'adal haqqi, alƙawari na gaskiya. Yanzu da Allah ya mana alƙawarin mu bi littafin nan da ya faɗa, aka ce in ka bi littafin ka fi kowa ɓacewa ma a duniya.
Tab.
Wanda ya sha burkutun hauka ma sai ya ce ƙalaƙata kake yi.
Lalle kuwa.
To yau ga karatu, wa wa'adtukum, shaidan ya ce ne muku nawa alƙawarin.
Subhanallah.
Amma shi da kansa ya ba da shaida ya ce dan iska ne, fa aka laftukum, na saba muku nawa.
Dama ba zai cika ba.
Dama ba zai cika ba ai.
A ƙwarai kuwa.
Idan Allah ya ce ka zo ka yi aikin addini da dukiyarka ka ƙi, sai ka je ka gina gidan baɗala.
Dole.
Ka cika alƙawarinsa.
Na shaidan.
Wa ma kana li alaikum min sultani.
Allah.
Zai ce ba ku da wata hujja gare ni a yau illa an da autukum, na kira ku ne, fastajabtu li, kuka ansa kira. To da shaidan kira ka, ya ce yana da aljanna?
Ina.
Ya ce yana da wuta?
Ko ɗaya.
Bai da mala'ikun da zai aiko, bai da littafinsa. Lacca ce kawai ta banza.
Wallahi.
Da a ce akwai wani littafi da aka rubuta ka ce na shaidan ne, ka kafa hujja.
A ce a ciki ka gani.
To shi saboda gogiya da ɓadda mutane bai da littafin.
Shege.
Gashi ko bai ce maka yana da aljanna ba. Duk in ka duba yadda shaidan yake yaudara al'umma ya batar da su, bai taba ce ma yana da aljanna ba, ko bai taba ce ma yana shi da ma dan wutan ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda da ita aka yi shi. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fasa, ya ce fala talumuni, kar ku zarge ni. Waɗannan malaman da suke hana ku gane Alƙur'ani, ku gaya mun wanda yake da abu ɗaya cikin guda huɗu a lahira. Ba shi da alfarmar hisabi.
Ko ɗaya.
Kowaye shi. Ba shi da wuta tashi.
Wai.
Ba shi da aljanna nashi, ba shi da mala'iku nashi. To wai me amfanin sa ma in ka bar Allah ka bi shi? Ai cikan malami wanda ya ansa malinta ta ilimi ya nuna maka abin da Allah ya ce, ba ya nuna maka girmansa ba.
Gaskiya.
Ba ya nuna maka girmansa ba. Wannan yana daga cikin damfarar da ake mana addini. Kun san rashin wayewar mu yayi nisa. Da an ce kai babban malami ne, har fa a rediyo ake sa shi.
Shi kenan.
Kuma ƙarshe ba tatsuniya yake muku.
Wallahi.
Wata rana sai ka je yana cewa an yaye kudan zuma, an ba shi certificate ɗin ilimi. Dan girman Allah, kudan zuma arama ina zai aje takardar nan ne wai? Kuma yaushe za a neme shi ma Aisha a ɗauke shi aiki kudan zuma? Sha babban malami ne. To shi jahili, duk wanda ake ji a rediyo ya fi kowa ilimi a ƙasarsu.
Ai ka ake gani.
A haka ake gani.
Ake.
Har yanzu ko ba a wuce wannan level ɗin gida don cin ba. Ga kuma wani mai ilimi Allah ya ɓoye shi a zamanin annabi Musa. Musa ma bai san shi ba sai da tafiya ta haɗa.
Ya tafiya ta haɗa su.
Kuma Musa ma sai da ya sha ilimi a wurin.
Dole.
Musa fa annabi, ba Musan garin ku ba. Yau ka zan ban mace ba, annabi Musa nake magana. Wannan duk hayaniya ce, cewa an san ka, cewa ana jin ka a rediyo, cewa ba shi ne level ɗin ilimi ba. Amma wajen jahilai irin mu wannan level ne na ilimi. Wasu na nan a ƙasa suna ba da ilimin. A unguwar ma sai ana kwatance ana gida nan mai yace iya, to a nan yake.
Kuma ga ilimi.
Kuma ga ilimin Allah ya aje.
Ƙwarai kuwa.
To wani ma gidan mai yace iya ma ba za a kwatancen ba, yana nan Allah ya aje kayansa, yana kallon ku kuna hauragiya kawai. Saboda ka amma ƙarshen ilimi a ce Ƙur'ani kake karantawa. Sai ce to yau ma ana bi musrikikum.
Subhanallah.
Ni ba zan iya agaza muku ba. Duk yaudarar da za a yi ma ɗan uwanka shaiɗan mutum kenan nake magana, duk yaudarar da zai ma, za a cece ka a lahira, za a baka mata 70,000, za a baka gida kaza, matar ka ya aljanna, tsayinta daga nan ya kai saman bakwai. Ka ji ɗan mahaukaci, amma da ita to fatalwa.
Allah ƙara lafiya.
Ni an yi ni ɗan guntu, ita kuma ta kai tsawon bakwai. To ya zami in zan mata magana ma'isha zan miƙa in ce je ka gayo mata?
Eh, ta sun koya na ga dole.
Tatsuniyar ma akwai mai kan gado, amma ka duba irin wannan yana nan, ka je ka duba littattafai alaji.
Ga mai bishiya aka.
Ga mai bishiya, mun yi, na yi hadisin sa ko?
Subhanallah.
Eh, na yi mata salat. A wai ado ne a yi mata bishiya aka ɗaurin guguru, gugure yake ko gwaggwaro?
Gwaggwaro.
Yawa irin kallabin nan, ita bishiya ce aka.
Taki.
A ce wannan ita ce amaryar Maisha ta mai jan baki, kuma ga ta can.
An haɗu da ya kuwa.
Aljana, wai na kyau aljana za a baka a lahirai? Sakarci kawai kun ba Alƙur'ani. In kai magana ce hurul in. Mun yi karatu hurul in, kai baka san su ba ne, ga su nan.
Ya ke wasu ne daban. To mu namu nan a duniya taka yan bakar da ta rayu ta bi Allah, su wancan an ce farare ne hurul, ita da bakin za a tashe ta batta. Ka binciki Qur'ani dai ka san me hurul din. Amma duk ji ake wasu ne suna can wasu iri. Ah, to ni na ji suna can wasu iri, to wai na kumfa na ku baƙaƙen nan ta yi aikin Allah ta tafi aljanna, ita yan wanke wanke za a sa ta a can. Karatun wadin na iska ne wallahi malam. Kana duba Qur'ani kwata kwata bai yi kama da ilimi ba a cikin harkar. Allah ya ce ku lura da bayanin nan na shaidan a nan gurin, ya ce ba zai taimake ku ba, wa ma antum bi musirkiya, kuma ba masu taimaka mun ba ne, kowa ya ji da kansa. To kuma kai na yadda babanka musulmi ne, babanka musulma ce, kananka musulmi ne, wanka musulmi ne, danginka musulmi ne, mu ɗauka kowa ya tsallake, kai kaɗai ne baka tsallake ba. Sai Allah ya ce to yadda shi ɗaya ce ba zai baka taimako ba, da uwa da uban nan da suka tsallake baka tsallake, wallahi ba za su baka taimako ba. Ita ce ta ɗazi yau mai firul mar'u ɗin.
Ina ke kenan.
Yanzu dai a duniya duk matsala ta same ka, dangi za a nema a yi waye, su gwaggwa, su inna, su dada, duk a zo a taimake ka.
Tallafa.
Wannan labarin tallafin na duniya ne, ba lahira ba wallahi. Sai da aka fara kawo ummihi, uwar taka kana gani ka gudu, kai ka gudu, ita ta gudu. Yau ko duniya aka ce gobara ta tashi a gidan, ba Ayuba sai ya je ƙofar gida ya ce, "Aha, ke kin fito kuwa?" Ta fito, ka tsaya ka sako ta ka turo ta mana sannan kai ka fito.
Ba zai yi.
Ko duniya haka za a yi.
Ya fara ce ta kai ta.
Sai ya ce cikan shi tukuna.
A ƙwarai ko ya riƙa.
Kuna manta duk abin da Allah ya sauka misalai ne yake mana. Allah za wajen ƙofar soro wutar ta kama, kuma ƙofa ɗaya ce kamar ɗakin kurege irin namu. Ka sa ido ka ga wa zai bari, zai turo ta ce ke fara fita, na fi son rayuwarki da tawa. Sai ya fito waje, to ke ya aka har yanzu, ya aka yanzu, ka tsaya ka sabo ta mana ka fito. Sai lahira Allah ya ce wuta za ka, wani ya ce wai zai tare a hanya. Wallahi an cuce ka. Can ma sai an yi kayan nayin.
Da alama da kan ai.
Shedan ya ba da shaida, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Yace ni da ma na daɗe da kafircewa akan yi mana. Ai da ma shi kafiri ne, kowa ya zo duniya aka ce shedan da Kirista da musulmi da pagan da bayahude da kowane irin mutum ne aka ce shedan ya san dan iska ne.
Kowa bai so
Ba wani abu da za a kira da sunan shaidan baka zuciyarka bata gaya ma dan iska ba ne. Ko mutum ne aka ce ai ma isha shaidani ne, to an cuce shi ko bai gane ba.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Ba mutuwar kirki ba ne.
Ba don girgi ko kaɗan.
Shi yasa shaidanin ka wanda ya raba ka da Alqur'ani.
Lalle.
Wa ma antum bi musrikiya ni kafartu ma sharakatu min qablu inna zalimina.
Lalle.
Lallai waɗanda suke azzalumai wanda Qur'ani yake faɗa, ka rayu a duniya ba ka da abin faɗa sai Qur'ani, ba ka da abin rena sai Qur'ani, ba ka da abin musu sai Qur'ani. In kana neman azzalumai a Qur'ani su ne.
Haka.
Lahum azabun alim. Allah ce suna da garantin azaba mai tsanani. Kai dai annabi Muhammad ya zo da Qur'ani, ka riƙa jin haushin Qur'ani, ba ka da bambanci da mai jin haushin annabi Muhammad.
Lalle kuwa.
Ba ka da bambanci. Har ma fage za ka buɗe na yaƙar Alƙur'anin da annabi Muhammad ya zo da shi. Ƙur'ani bai iya ba, in ya iya ya amsa tambaya kaza, Ƙur'ani ba kaza, Ƙur'ani ya zo da saɓani, idda ta menene ta wadda ta mutu can shekara guda aka ce, nan wata 4 da kwana 10 aka kaji shugaban daƙiƙai.
Ga daƙiƙai kuwa.
Daƙiƙi baka ma san me Alƙur'ani ba. Kuma wallahi amma qalilun la yasbihuna nadimin. Ba da dadewa ba za ku waye gari ku ji kunyar a daina sa wannan ma karatun naku a media. Mutumin da ya kasa gane wai idda da shekara ake, Qur'ani ya zo ya ga kai bata dace ba, a dawo da ita wata 4 da kwana 10. Ai a duniya ba da kiki irin ka, babu inda Qur'ani wannan magana. Ko wallahi za ku ji kunya, ko yanzu ma ana jin kunya.
Ana ji.
Yanzu ban da lalacewar addini, a ce shugaban addini ba iya tafsiri.
Gaskiya.
Sai dai ba da umarni.
Wallahi.
To kun taba jin tafsiri ya fito ya ɗauko daga Bakara zuwa Nasi ya sauka? Amma fa shine shugaban sahabizu a Bauchi.
A tura suna, a tura suna.
Kuma wai shi zai raba masu tafsiri.
Eh, fastin.
Kai ma Aisha je ka Maiduguri nan bam ke tashi. Shi zai je Maiduguri ya tafsiri ne?
A garin su ma bai.
Kai kuma dogo je ka Zamfara. Kai kuma dakta tsaya a Katsina.
Shi kuma yana can kwance yana bal.
Kwarai da gaske.
Eh.
Yi da 'ya'yansa kuwa, ko ba ga bal ɗin ba?
Bai gani ba, yana ga.
Iko.
Yana bugawa, ɗansa na bugo mai.
Yana bugu mai, haka yi, haka ne.
To buɗe mana tafsiri ka to daga Bakara ka zo nasu mu gani. To yanzu dan Allah a ce wannan shine imamul muminina?
Anya.
Wai ita bal ɗin nan ina sunnata?
Shi ne abin tambayi.
Kuma da babbar rigar safa yake bal ɗin ma. Shi ana sa ma jesi dan a ji daɗi, shi basira sawa bata kai sa jesi ɗin ba. Da babbar riga wallahi.
Babbar riga ce.
Kuma shi ne shugaba, shi zai raba ku kuma ya ba ku wata ɗaya. A wata ɗayan ma a daina jin motsin da a Ƙur'ani. To sa tafsirin kai ka yi muji libayina lahum, libayina lahum ɗin muji yadda za a yi. In je in sha wahala in karatu, kuma in zo kawai in sa ka gaba baka iya jan aya ba ma ka ce kai zaka fasalta min yadda zan wa'azi. Kai, wallahi lalacewa. Allah rama, Allah ba ku haƙuri. Aya ƙarshe.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Za mu kwana a nan kuma saboda yanayi na azumi, sai Allah ya kai rayuwa. Wa udkhilal ladina amanu, Allah baya yaudara. Za a shigar da waɗanda suka yadda da dokokin da Allah ya kafa tare da aiki salihat wanda Ƙur'ani ya ce a yi.
Na'am.
Duk wani aikin da ba Ƙur'ani ya ce a yi shi ba sunansa sayyi'at.
Subhanallah.
Wai kaji wai ba a gyara ba, ba a tace ba. Wallahi da ka san sirbe kamar da koko.
Ya ce Ya ce gasara.
To shi wanne ya tace, yaushe aka mai wahayi na biyu bayan annabin?
Kai.
Haka kawai mutum ya kime a wani lungu ya je ya rubuce rubucen ba wai shi ya tace. Allah ya yi magana wai ba wai hargitsa take.
Ra'ayinsa ba kawai.
Ayatun mutashabihata, akwai rikitattun, wai rikitattun ayoyi.
Shi ne rikicewa. Subhanallah.
Allah zai shiga, in kaga ka shiga aljanna, aikin da Qur'ani ya sa wa hannu kai. Ita ce jannatin tajri min tahtiha anhar, wadda ƙoramin nan suke gudana. Har yanzu duniya ba ta yi ƙorama ɗaya cikin wannan misalin da Allah ya ba. A ce akwai wata ƙasa kamar daga Haɗeja zuwa Katsina rafi ne, zuma ne kawai ke gudu a rafin. Daga Haɗeja zuwa Kagara can wajen ƙara yawa, ba can Kagaran ba, a ce nono ne ke gudu har can, ba a yi ba. Min ma'in gairi asin wa anharun min labanin lam yatagayyar damuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa.
Haka.
Ba fa aka yi rijiya ba, anhar.
Anhar.
Aiki sai aljanna. Kaga kai yanzu ka je cin zuma, ko dai ta ci ka ka dawo da gudu ta duniya ba.
Lokaci.
To Allah ya ce a can yo ko ma ka ci ta nan din sai da wuta.
Kowa ƙwarai da hayaki dole.
Kai kana shaka hayakin, tana shaka, ta haka za ku rabu. Allah ya ce can rafi ne kawai. Arzikin Allah ya wuce tunanin ɗan adam. Ya ce alam tara bi izinin rabbihim, wannan abin zai dinga gudana da izinin mahaliccinsu, tahiyatun fiha salamun. Gaishe gaishen su a aljanna kalma ce ta kwantar da hankali.
Subhanallah.
Amma yanzu in dai zaka fito ƙofar gidanka, wani sai ya kwara ashar din da hankalinka zai tashi.
Dole.
Ba ma irin sai ya'yan ma'isha ɗin nan.
Ɗiyan.
Sai ya kamo tsirecin uwan ma ya ashar, kuma gashi dan iska ko wando bai iya sawa ba.
Amma a her ya ka ce
Kuma nan gaba su ne manya. To ya ka iya? Kai dai ba za ka koma daji ba, in ba Allah ya kiyaye ba naka ma sai an koya mai.
Gaskiya.
Shi yasa rayuwar ta Mala Ayuba jagwal din ce in ba Qur'ani. Yace kai alam tara kaifa, baka ga yadda rarraba Allah masala, Allah ya buga wani misali ba. Duk mai imani yana jin daɗin a ce Alƙur'ani ne ya ce.
Gaskiya.
Da zaran an samu akasin rashin jin daɗin an ce ma Ƙur'ani ne ya ce, kana jin haushi, to lambar munafunci an liƙa ma ita.
Imani ya silli.
Shi yasa ya ce za ka ga ya buga misali akan kalimatan ɗayyiba, zance mai daɗi. Sai ce ka shajaratin ɗayyiba, kamar bishiya ce mai daɗi, asaluha sabitun, Gashi tushen ta aka faike, wa far'uha fis sama'i, reshinan ta sun baje sama, a ci kayan marmari, a sha inuwa. Haka Alqur'ani yake.
Tuti.
Tuti uku la can gaba da zamu tashi.
Na'am.
Kulla hinin kuma duk sanda aka yi aiki da Alƙur'ani, wannan aiki da Ƙur'anin bai taɓewa, haka sai an zauna lafiya. Duk wannan rigimar da ake yi, wai da su ma'isha ɗin malaman, da su alarama majabakin, da mu jahilan da muke sauraron su, wai kowa ji yake sai dai addu'a kawai. Addu'a kawai ke maganin musiba? Sai kun aikata Alƙur'ani. Ai an bar shiri tirani. Wai za su alaka Ibadi anni fa inni qaribu Ujibu da'awatad da'i iza da zai ce falyastajibu li.
Ibadi. Fa inni ujibu.
Nan ne aka ce ba za a yi ba.
Kuma dole ya yi wanda yana sa.
Allah zai faɗa ma daidai ba daidai ba.
Na.
To Allah ya taimake mu mu ko da ba kwa so. Muna fata wanda ya zo kusa da nesa, Allah mai da kowa lafiya.